Allah ya sa mu gane. Duk wannan magana in an yi ta, in suna so su damfare ku sai su ce ai su yan izala ne, ai makiya annabi ne. To yana so ya damfare ka kenan. Da kaji sun fara fakewa da sunan annabi za su yi abar. Duk wata damfara da suka ɗebo sai su fake da sunan annabi. Zai sayan ma da laya sai ya ce ai masoya annabi kawai take wa aiki. Zai cuce ka, ya kai ka ya baro, ya haɗa wani biki ya karɓe ma kuɗi, sai ya ce ai na soyayya annabi ne, bikin masoyan annabi ne. To ana so a damfare ka kenan. In za ka waye ka waye, in za ka faɗaka ka faɗaka. Amma wallahi matuƙar ka ci gaba da bin su su ne maka wannan damfarar da 419 ɗin, to sun gama da kai. Sun riga sun sa ka a buhu, sun sa ka a jaka, sun kulle ma kai. Allah ya kiyaye. Kuma babban haɗarin da ba mu gane ba na zuwa wajen malaman tsubu, da fa ka fara zuwa kai suke fara neman sa'a ka fa. Duk abin da malamin tsubu zai fara baka na farko, to na ya mallake ka ne kai kanka. Da ka zo a taimaka wa'azi ka kasa ganewa. Wallahi ba za ku gane ba ne, malam fa yana yi saboda kai ma ya gama da kai. Shi yasa zaka ga wani lokaci ƴan uwan mutum su taru su ta ƙoƙarin su ceto shi, ya ki cetuwa saboda shi ma an gama shanye shi. Duk abin da ka samu sai ka kai masa, to ya gama da kai, matakin farko kenan. Allah ya kiyaye. Allah ka bar mu da imanin mu. Da haka ya ce laqad ra'aytu shajarata thumma ataituha ba'du falam a'rifaha. Da na ga bishiyar da ido na, amma daga baya naje da ban gane inda take ba, saboda Umar ya riga ya sa an yanke ta dan tsare imanin mutane. Wanda wannan shine aiki na farko na gwamnati in dai da gaske take, kuma in dai za ta yi wa musulmai gata, shine ta tsare musu aqidar su ta addinin musulunci. Duk abin da zai raba musulmi da imanin su, masu mulki kasi sakaci da shi, domin da mutane sun bar imani to ku sani duk ayyukan ta'addanci za su fara yi. In suna da imanin nan babu tashe-tashen hankula, in suna da imanin nan babu shaye-shayen ƙwaya, in suna da imanin nan babu sace-sace, babu faɗan daba, babu jagaliyanci, babu kwacen waya. To kaga inda tunani farkon abin da za ku fara tsare musu imanin nan, domin in imanin ya tsaru to dukkan wata barazana kuma za ta yaye. Amma matuƙar babu imanin nan to komai mutane za su iya yin sa. Allah ya tsare mu. Shi yasa alhamdulillah tahaddusan bi ni'matillahi, kwanan nan wani dan wasan kwaikwayo ya fito ya ce shi ba ruwansa da yan izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi ƙalubale. Ai daman yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi, daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a fada babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su ƙarshe me suke komawa? Sayyada angulu sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin yan izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za a yi ɗan izala ya zama ɗan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban, ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaƙa, ba alaƙa. Shi yana ganin zagin mu yayi nan kwa yaban mu yayi bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, wallahi ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka ɗan izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi, ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan 419 ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka ‘yar izala ba ce, ‘yar daudu magajiyar karuwai, babu. Ba tarbiyyar mu ba ce. Ku dai can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta, ku kuke ce musu su komai ai na shehu ne. Daudin ma in an yi in ana ƙauna annabi wal iyazu billah ba matsala. Ku kuka ba su lasisin tsiya, to ku je ta ƙare muku. Amma mu babu a nan, babu a nan, babu a nan. To da haka shi ya ɗauka wani zargin mu yayi, ya ɗauka ai shi kaza kaza, shi ɗan ɗariƙa shehu wane ce, aljani abokin shaidan can a ƙarata. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwatil Hudaybiya, babin da yake bayani akan yaƙin Hudaybiya. Hadisi mai lamba ta 1215, hadisu Salama ibn al-Akwa, hadisin sahabi Salama dan Akwa, Allah ya kara masa yadda. An Yazid ibn Abi Ubaid, daga Yazid dan Abi Ubaid kala ya ce qultu li Salama ibn al-Akwa, nace da Salama dan Akwa, ala ayyi shay'in bay'atum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-Hudaybiya, bisa ga wani sharadi kuka yi wa annabi mubaya'a a ranar sulhul Hudaybiya? Kala sai ya ce alal mauti, akan sai dai mu mutu. Ma'ana da annabi ya ce ku yi mun mubaya'a, to akan me? Suka ce akan mutuwa muka yi masa mubaya'a, cewa in ya tabbata an kashe Usmanu ba za mu koma Madina ba, sai dai mu kare duka, sai mun ɗau fansa, mu ma sai mun kama wani babban jigo a Makka mun kashe shi, bisa ga ka'idar annafsu bin nafsi.
An gane ko? To shine mubaya'ar da Allah bai faɗi akan me aka yi ta ba, amma ya faɗe ta. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, amma bai faɗi akan me aka yi mubaya'a ba, wanda ka'ida shine duk wata mubaya'a sai an faɗi akan me aka yi ta. To wannan yake nuna maka lalle hadisai su suke fito da abubuwan da Qur'ani bai faɗa ba dan a fahimce shi. Ina ɗan Kala Kato, idan ka karanta laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah ya yarda da mu'minai da suka yi wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. To akan me suka yi mubaya'ar? Akan me suka yi mubaya'ar? Ba mu amsa a Qur'ani babu. Da haka a hadisi ne ya tabbata bayanin akan me aka yi mubaya'ar, a ina aka yi mubaya'ar, a ina bishiyar take, duk hadisai ne suka faɗa. Sannan adadin wanda suka yi mubaya'ar su nawa ne, sannan ya mubaya'ar ta kasance, wannan duk sai ka dawo hadisi. Amma Qur'ani a dunkula ya bayar, ya ce an yi mubaya'a, amma bai yi fashin bakin ba. Amma sunna ita ta yi fashin bakin, da haka sunna ita take fassara Qur'ani. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Magazi, babu ghazwatil Hudaybiya, babin da yake magana akan yaƙin Hudaybiya. Hadisi mai lamba ta 1216, hadisu Abdullahi ibn Zaid radiyallahu an, hadisin Abdullahi dan Zaid, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce lamma kana zaman al-harrati, yayin da lokacin da aka yi harra. Harra shine yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Khawarijawa. To da haka ya ce lamma kana zaman al-harra, yaƙin lokacin da aka yi yaƙin harra, atahu atin, sai mai zuwa ya zo masa, ya zo wa Abdullahi dan Zaidu. Sai ce faqala lahu, ya ce da shi inna ibn Hanzalata, lalle ibn Hanzala yubayi'un nas alal maut, gashi can yana ɗaukan alkawari tsakaninsa da mutane kan cewa sai dai a mutu. Faqala, sai ce la ubayi'u ala hadha ahadan ba'da rasulillah, sai ce ni bazan sake wani mubaya'a akan sai dai a mutu ba bayan wacce ne wa annabi. An gane ko? To da haka wannan ya nuna cewa dukkanin wata mubaya'a akwai sharaɗin da ake yin ta akai. To sahabbai sun wa annabi tasu mubaya'ar ne a lokacin Hudaybiya akan sai dai a mutu. To daga nan ne kuma da yawa daga cikin su suka ce ba za mu sake wani mubaya'a sai dai a mutu ba bayan wacce muka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Jihad.